الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga musulmi. Allah ya ce: wa ma kana Allah liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wato ko annabi ba tare da mu bayan kawar shi, in muna karatun hadisin sai muna nan tare da shi kenan. Kuma wali hadar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Kuma karatun Qur'ani da hadisi, in mutum bai bi fassarar malaman farko ba, shi ma yana jan shiga halaka. ومن شاق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Bukhari da Muslim suna mai ta littafan hadisi. Allah ya shirya da mu. Ta bismillahir rahmanir rahim. Muna cikin kitabul janaizi. Albuka ga mamaci, in mutum ya mutu ai mai kuka, ya halatta ko bai halatta ba? Buka da sauti shi ne buka, in ko buka ɗai ba ce buka uba, wato babu sauti. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وابن نمير وإسحاق بن إبراهيم كلهم عن ابن عيينة، دكان سنباد العباد ابن عيينة. قال ابن نمير: حدثنا سفيان عن ابن أبي نجيح عن أبي عن عبيد بن عمير قال: قال أم سلمة، أم سلمة matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce لما مات أبو سلمة, lokacin da mijinta na farko ya mutu Abu Salma. قلت غريب ko wa fi arli gurbatin, gashi bako kuma cikin ƙasar bakonci, domin Qurayshawa ne sun yi hijira. La'abkiyannahu buka'an yatahaddathu anhu, zan yi mai kuka, kuka wanda za a dora ba da labari na cewa na yi masa kuka. Wato mutum ya mutu a mai kuka alfahari ne ga Laraba can da. Wa kuntu qad tahayyatu lil bukai alai, na yi tattali don yin kuka gare shi. Idza aqbalat imra'atun, sai wata mace ta zo mina Sa'id daga abin nan Sa'id, wato gabas ga Madina, domin ya yi ɗaukaka, shine Sa'id, wuri maɗaukaki. Turidu an tus'idani, tana son ta taimake ni ga kuka, ta taho don taimako na ga kuka. Fasa qabala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya fuskance ta, wa qala: aturidina an tadkhul shaytana baitan akhrajahu Allah minhu marratayn? Yace ke kina son wato ki shigar da shaidan cikin gida wanda yake Allah ya hidda shaidan daga gidan nan sau biyu? Domin ta shiga don ta yi kuka, ta shigo da shaidan kenan. Faka fauta anil buka falam abki. Saboda haka ita Ummu Salma da ta ji wannan magana na cewa wato kuka ga mamaci aikin shaidan ne, ta ce ni kange daga barin kuka, falam abki, ban yi kuka ba. Buka wato kuka da sauti, amma don mutum ya yi hawaye babu komi. Kun gane? حدثنا أبو كامل الجحدري حدثنا حماد يعني ابن زيد عن عاصم الأحول عن أبي عثمان النهدي عن أسامة بن زيد قال أسامة بن زيد ياتي: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم، mun zan wurin annabi, muna wurin annabi. Fa arsala ilaihi ihda banati, sai ɗaya daga cikin matan ƴaƴansa mata ta aika ta uhu, tana kiran shi, tana kiran annabi ya zo wurinta. Wa tukhbiruhu an sabiyyin laha, abinda yasa take kiran annabi don ta bashi labari ga wani yaro nata jariri, ko ibnan laha, wato ya ce sabiyan ko ibnan da nata, fil mauti, wato ga halin mutuwa, wato abin Zainabu ce. Fa qala rasuli, sai annabi ya ce wa manzon da ta aiko: irji ilaiha fa akhbirha inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata. Ka koma wurinta ka bata labari cewa wato inna lillahi ma akhadha, duk abin da Allah ya ɗauka nashi ne. Sada an ka hidda yaron daga abin nan daga cikin ciki, ke sani Allah ya abin nan, abin da ya karɓa nashi ne, wala kuma da kuma in ya bayar shi adda abin da ya bayar. Wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamman, komi wato yana da lokaci wanda an ka ambata ma, saboda haka in ajalin mutuwa ya zo ba mai iya karawa, ba mai iya ragewa. Fa murha fal tasbir, ka umarce ta ta yi hankuri, wal ta nemi lada daga Ubangiji. Fa adda rasul, sai manzon nan da ta aiko ya koma. Fa qala innaha qad aqsamat ko la tatiyannaha, ya tafi ya abin wajenta kuma ya koma wajen annabi. Sai ya ce ma annabi: ita wannan diya taka dai ta yi rantsuwa lalle sai ka zo mata. Kun gane?
Qala fa qama annabi, sai annabi abin ya tashi sallallahu alaihi wasallama, wa qama ma'ahu Sa'ad ibn Ubada, Sa'ad ibn Ubada ya tashi tare da shi da Mu'adh ibn Jabal, wanda lakatu ma'ahu, ni ma ni tafi tare da su, inji wannan Ibn Zubair. Farfi'a ilaihi sabi, sai an ka ɗauko yaron an ka kai masa, wa nafsuhu ta qaqa, wato alhali abin ran yaron tana motsi, wato ta kusa hita, ka annaha fi shannatin, kamar wato ran tana cikin wata tsohuwar salka za a fidda ita. Fa fada aina, sai idanun annabi hawaye sun ka zubo masa. Fa qala lahu Sa'ad, sai Sa'ad ibn Abi Waqqas wanda tare da annabi ya ce, ma hadha ya Rasulullah, menene wannan ya manzon Allah, kana hana musa nan kai kuka? Qala hadhihi rahmatun, ya ce ba wannan kuka an ka hana ku ba, wannan rahama ce, duk wanda ya ga yaro cikin wannan hali zai kuka. Wato rahama ce ja'ala Allahu fi qulubi ibadihi, wanda yake Allah ya sanya ta cikin zukatan bayinsa. Wa inna ma yarhamu Allahu min ibadihi rahama, kuma Allah na tausayin masu tausayi daga cikin bayinsa. Saboda haka wato wanda ke ganin wani na mutuwa bai yi tausayin shi ba, wannan ya nuna bai da tausayi, bai cikin rahamar Ubangiji. Kun gane? Saboda haka kukan da an ka hana da sauti, wayowa ne ya mutu, amma don kai hawaye babu komi. Eh.
Da yake ni da wancan hadisi na baya wanda ya nuna cewa an fitar da shaidan sau biyu.
Shedan ya shiga yana abin a saba ma Allah. To ya hita yanzu, shi yana son ya taho ya sa eh Usama ibn Zaid eh. Wa hadathana Muhammad ibn Abdullah ibn Numair hadathana ibn Fudail hawal sanad wa hadathana Abu Bakr ibn Abi Shayba hadathana Abu Muawiya jami'an an Asim al-Ahwal, dukan sun rawaito daga Asim al-Ahwal bi hadha al-isnad, da wannan isnadi, wato kuma kamar yadda hadisin an ka ambata na abin diyar annabi ta kirai shi don jaririnta. Gaira anna haditha Hammadin atamu wa adwal, sai da hadisin Hamad ya fi cika kuma ya tsawo bisa ga wancan da wanda ba wanda an ka ambata. حدثنا يونس بن عبد الأعلى الصدفي وعمرو بن سواد العامري قال سكتي أخبرنا عبد الله بن وهب أخبرني عمرو بن الحارث عن سعيد بن الحارث الأنصاري أن عبد الله بن عمر قال اشتكى سعد بن عبادة شكوى، wato Ibn Ubada ya abin nan ya kai kara, ya yi rashin lafiya. Shakawa lahu ko ishtaka, wato ya kai kara Sa'ad ibn Ubada shakawa lahu, wato abin nan ko ya yi abin nan rashin lafiya ko ya kai kara. Fata Rasulullah sallallahu, wato ya yi rashin lafiya. Fata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo masa ya udu don ya gaishe shi ma Abdurrahman ibn Auf, tare da Abdurrahman ibn Auf da Sa'ad ibn Abi Waqqas da Abdullah ibn Mas'ud. Ma da khala alaihi, lokacin da annabi ya shiga ga wannan Sa'ad, wajadahu fi gashiya, sai ya same shi wato hankalinsa ya yi kusa abin ya fara dimewa. Wa qala qad abla ko qad aqala, wato mutuwa ta zo gare shi. A karkala ya mutu. Qalu la ya Rasulullah, sai sun ce bai mutu ba. Fa baka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya kuka da hawaye. Falamma ra alqawmu buka Rasulullah, lokacin da mutane sun kaga kukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka wasu ma sun kai kuka. Fa qala ala tasma'una inna Allah la yu'adhibu bi dam'il ayn, shin ba ku ji Allah ba zai yi wa mutane azaba ba saboda hawayensu sun zuba, wato saboda hawayen idanu. Wala bi huznil qalbi, ko zuciya in ta yi bakin ciki Allah bai wa mutum azaba. Walakin yu'azzibu bi hadha, amma kina yin azaba da wannan, wa ashara ila lisanihi, wato in harshe hidda sauti wayyo. Kun gane ko? Aw yarham, ko kuma shi rahama in mutum bai yi sauti da harshe ba. Wato don kai kuka da ido da hawaye ko kayi abin nan bakin ciki ba komi. Wato amma in mutum ya yi amfani da harshe to nan ne ake yin azaba, in bai yi ba a yi mai rahama. Kun gane? To madalla. Iyadatul marili ko? Wato in mutum na rashin lafiya a ta gaishe shi. حدثنا محمد بن المثنى العنزي حدثنا محمد بن جهضم حدثنا إسماعيل وهو ابن جعفر أن عمارة يعني ابن أزية، عمارة بن أزية عن سعيد بن الحارث ابن المعلى عن عبد الله بن عمر أنه قال، شي عبد الله بن عمر ياتي: كنا جلوس مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، mun zan muna zaune tare da manzon Allah. Sai ja'ahu rajulun, sai wani mutum ya zo masa min al-ansar, daga cikin mutanen Madina, sune ansar. Fa sallama alaihi, ya gaida annabi. Summa adbara al-ansari, sannan shi wannan ba ansari ya ba da baya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama: ya akhal ansari, ya kai dan uwan ansar, dan uwan mutanen Madina, kaifa akhi Sa'ad ibn Ubada, ya dan uwana Sa'ad ibn Ubada wanda bai da lafiya? Fa qala: salih, alhamdulillah. Wato kenan da yana cikin sauƙi. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce: man ya'uduhu minkum, cikin ku wane ne ke zuwa gaishe shi? Fa qama ko wa qumna ma'ahu, sai shi annabi ya tashi, mun ka tashi tare da shi. Wa nahnu bil ata ashara, muna wajen 10 wani abu. Ma alaina ni alun, ba mu da takalma, wala khifahum, ba mu da wufi, wala qalanis, ba mu da kulluna, wala qumusun, ba mu da riguna. Namshi fi tilka sibah, muna tafiya cikin wannan ƙasa wadda yake akwai abin nan, sunan shi, a'a, a kanwa ko abin nan, ni sunan abin nan wanda ake sa gamiya, gishiri, ƙasa gishiri. Hata ji ina har mun ka zo ma Sa'ad. Fasta hara qaumuhu ko min hauli, shikenan mun ka iske shi mutanensa na kewaye da shi, sai suka tashi. Hatta da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, har manzon Allah ya kusa gare shi, wa sallama ko sallallahu alaihi wasallama, wa sahabu, da shi da sahabban nan nashi sun kai kusa ga wannan Sa'ad, alladhina ma'ahu, waɗanda tare da annabi. Ashe kenan ana son in mutum ba da lafiya a tafi gaishe shi, kuma in mutanen na nan kamar mata ko abin nan, su ba da wuri don a samu zuwa a gaishe shi. Kun gane? Eh.
Wannan sa hula ba a yi shi
A to ai sannan babu ta ne. Yanzu kai kana ta jin daɗi baka sani ba. To
Wannan mai kenan cikin garin Madina akwai yan ƙasar gishiri haka cikin gari.
Eh, babu. Kuma wato abin nan, ƙasa in akwai gishiri ciki ai tafi zafi in ana rana. Wato wannan ya nuna abin nan ko hulu adamul ihtimam bi fakhir libasi wa nahwihi wa fi jawaz al-mashi khafiyan. Ya nuna kenan sabai basu damu da sa tufafi masu kyawu ba, kuma ya nuna kenan tahiya ƙasa ba komi. Wa iyadatul imami wal alim al marid, ko babu laifi sarki ko malami ya taya gaida mai rashin lafiya tare da shi da sahabbansa. Kada ya ce ni babban mutum ne ba zuwa gaida wani. Kun gane? To sai abin nan, asabr ko asabr ala musibati inda sadmatil ula. Wato in ya zan musiba ta sami mutum lokacin da ta same shi sanda ya kamata ya kuka, to sannan in ya kanje kansa shine ya yi hankuri. حدثنا محمد بن بشار العبدي، حدثنا محمد بن محمد يعني ابن جعفر، حدثنا شعبة عن ثابت قال: سمعت أنس بن مالك يقول، ناجي أنس بن مالك yana cewa: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصبر عند صدمة الأولى، hankuri wajen kaura na farko. Saboda haka wato in mutane biyu suka haɗu suna faɗa, to wanda adda hankuri shine wanda yake da an ka haɗu ya tsaya, ko kuma rashin lafiya ya abin nan, wata musiba ta samu, wanda yake wato abin ya same su bai ya yi hankuri, to shine abin nan, shine sabir, shine mai hankuri. Kun gane? Wanda bai da hankuri nan da nan zai rikice. Ba sai an yi kuka an gaji a ce an yi hankuri ba, wato abin nan ya bari kada shi tun farko. حدثنا محمد بن المثنى، حدثنا عثمان بن عمر، أخبرنا شعبة عن ثابت البناني أنا أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى على امرأة تبكي. النبي يازو ga wata mace iske ta tana kuka ala sabiyin don wani, ala sabiyin la don wani yaro nata wanda ya mutu. Fa qala: hattaqillaha, ittaqillaha wasbiri. Sai annabi ya ce mata da ya iske ta tana kuka, sai ce: ki ji tsoron Allah, ki yi hankuri. Fa qalat: wa ma tubali bi musibati, Wato sai ta ce baka damu da musibar da ta same ni ba, ba san annabi ba ne. Wala ma zahaba qila laha, lokacin da annabi ya tafi sai aka ce mata innahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ne hukiwa wannan mugunyan magana. Wa akhadha mithl al-maut, sai ta kamata ta abin kamata suma. Fa atat babu, shikenan sai ta yi maza maza ta tafi ga ƙofar gidan annabi. Falam tajid ala babihi bawabin, bata iske mutane masu buɗe ƙofar gidansa ba. Kun ga kenan annabi bai sa masu tsaro. Fa qalat ya rasulullah, tace ya manzon Allah, lam a'rifka, ba san ka don haka ne ma wacce mugunyan magana. Fa qala inna masawr inda awwal sadma, ya ce a ai hankuri wato shina wurin da lokacin da an ka kauri mutum na farko, a wannan lokaci ya kamata ki yi hankuri, ba wai lokacin da ke sani ba. Yanzu ko ki hankuri ai na banza ne. Au qala inda awwal sadma, koko ya ce ga farkon dukan mutum na farko nan ne ake ganin hankuri. Yanzu ko da ke san ne ko ke tauke na wannan magana ai na banza ne. Da ke yi hankuri tun lokacin da ni miki wannan. A'a, ba daga Jidda ba. Eh, daga wajen Aila.
Babu almayyit yu'adhibu.
To mamaci idan ya mutu an ka ɗore mai kuka, za a yi mai azaba saboda kukan da ake yi masa. To gashi nan, حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة ومحمد بن عبد الله بن نمير جميعا صدق عن ابن بشر قال أبو بكر حدثنا محمد بن بشر العبدي عن عبيد الله بن عمر قال حدثنا نافع عن عبد الله أن حفصة بكر، wato Hafsa ya Umar bin Khattab matar Annabi, ta yi kuka ala Umar lokacin da wato abin nan an ka soki Umar, wato abin nan cikin masallaci zai mutu, ta ɗore kuka. Faƙala sai ya ce mahalan ya bunayya, sai shi Umar tun bai mutu ba ya ce ya hankuri da sauƙi ya ɗiyata. Alam ta'lami anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal mayyita yu'adhabu bi bukai ahli, baki jila baki sani ba cewa annabi ya ce wanda ya mutu ana mai azaba saboda kukan mutanensa alaihi gare shi. To dan me zaki min kuka ke matar annabi ya Umar? Eh? Da sauƙi magana Umar ce. Eh? A'a. Bakar ala Umar, ta yi kuka saboda Umar gashi yana cikin halin mutuwa. Faƙala sai Umar ya ce mata, mahalan ya bunayya, ki yi hankuri ya ‘yaɗiyata. Ka gane? To.
Rika saurara da kyau da Allah.
Amma
Eh? Wato, eh? Ban ji ba.
Amma a ce mutum ya mutu shi bai san an
Zai yi magana a kan shi. Wa talafa ulama fi hadhihi al-ahadith wa ta'awwalaha al-jumhur ala anna man wasa bi an yubka alaihi, duk wanda yayi wasiya ya ce in na mutu ayi min kuka, to shi za a wa azaba. Wai ba ba da mauti, amma in ya zan ya mutu sannan wani yayi mai kuka, wannan ba za ba abin nan. Wato wani fa zau wasiyatu wa hada yu'adhabu buka alin, ya ce ayi min kuka bayan ya mutu sannan an kai mai kuka, to shi za a wa azaba.
Allah tsare mu.
Amin amin. To mu ci bai wasiya ba, wanda ya kuka shi da azaba. حدثنا محمد بن بشار حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث ناجي قتادة أنا بالا باري عن سعيد بن المسيب عن أبي عمر عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال شي عمر الخطاب يتي الميت يعذب في قبره بما نيح عليه. Wanda abin nan wanda ya mutu ana mai azaba cikin kabarin sa da abin da an kai mai kuka saboda shi. Umar bin Khattab ya faɗi wannan magana. Kun gane? To in ya zan abin nan yayi umarni, in yayi wasiya a yi masa, shine za a yi masa. Kun gane? To wa haddathana Muhammad ibn Musanna haddathana Ibn Abi Adi an Sa'id an qata har kanan mutum in ya san za a yi kuka bai hana ba, shi ma za a yi masa azaba.
وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا ابن أبي عدي عن سعيد عن قتادة عن سعيد بن المسيب عن ابن عمر عن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، واتشي عمر يتي: الميت يعذب في قبره بما نيح عليه، wanda ya mutu ana mai azaba cikin kabrinsa saboda kukan da an kai masa, an kai a kansa. Wa hadathana Ali ibn Hujr as-Sadi hadathana Ali ibn Mushir an al-Amash an Abi Salih an Ibn Umar qala lamma tu'ina Umar, lokacin da an ka soki Umar, kun san abin nan wani abin nan ne, wani bawa ne da Umar ya yi masa abin nan, ya yi masa shari'a na cewa shi biya abin nan, shi biya haraji ga ubangijinsa. To Abu Lu'lu'a shine abin da ya tafi ya soke Umar yana sallah. To ugumi alaihi, wato da an kai mai abin nan ya suma, fasiha alaihi, sai an kai kuwa wato abin nan saboda bakin ciki. Falamma afa aka kala, lokacin da ya falka, kala: ma alimtu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku masu yin kuka, masu yin kuwa, ba ku sani ba cewa manzon Allah ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi buka'il hayy, mamaci ana mai azaba da abin nan kukan mai rai. Game kuke min kuka, kuna son a yi min azaba ne in na mutu? Ku ba har cikin wannan hali Umar bin Khattab bai bar wa'azi ba. Kun gane? حدثني علي بن حجر حدثنا علي بن مسهر عن الشيبان عن أبي بردة عن أبيه قال لما أصيب عمر، لوكتين da anka sami Umar da wannan rauni, ja'ala Suhaibun yaqulu, sai Suhaib, wato abin nan wani sahabi ne da asalin sa bawa ne an ka yanta shi, yana cikin na farko waɗanda sun ka musulunta da shi da Bilal. Wato sai Suhaibu ya ce, wato ya shiga yana cewa shi Suhaib, wa ha, wato kai ta dan uwana, domin tare sun kai zama abin nan. Fa qala lahu Umar, sai Umar ya ce: ya Suhaib, amma alimta anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, baka sani ba manzon Allah ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi buka'il hayy, wato wanda ya mutu ana mai azaba da kuka mai rai, dan me za ka yi min kuka? Wa hadathani Ali ibn Hujr akhbarana Shu'aib ibn Safwan Abu Yahya ana Abdul Malik ibn Umair ana Abi Burda ibn Abi Musa ana Abi Musa qala lama usiba Umar, lokacin da an kawo Umar rauni, aqbala Suhaib min manzili, sai Suhaib ya taho daga gidansa, hatta dakhala ala Umar, har ya shiga ga Umar. Faqala ko bi hayalihi, faqama bi hayali yabki, ya tsaya gehen sa wato yana kuka. Faqala Umar, sai Umar ya ce masa: alama tabki, akan mi kake kuka? A alayya tabki, don ni kake kuka? Qala: i wallahi la alayka abki, i wallahi saboda kai nake kuka ya amiral mu'mini, saboda kai nake kuka. Qala: wallahi laqad alimta, wallahi haqiqa ka sani, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce man yubka alaihi, duk wanda ake yi wa kuka yo azaba, za a yi mai azaba. To kana son a ƙara min azaba ne? Qala fa zakartu zalika li Musa ibn Talha, sai shi wanda ya ruwaito wannan hadisi wane ne? Ali ibn Hujr. Sai ne ambaci wannan hadisi wato ga Musa ibn Talha. Fa qala, sai shi ko ya ce kana Aisha ta kul, sai ce a'a, Aisha ta zan tana cewa inna ma kana ulaikal yahud, wanda ke mutuwa a yi mai kuka Yahudawa ne. Wanda ke mutuwa a yi mai kuka a yi mai azaba Yahudawa ne, domin su al'ada su a haka nan ba su hana ba. Musulmi ko abin nan ko ai mai kuka ba za a yi mai azaba ba. وحدثني عمرو الناقد حدثنا عفان بن مسلم حدثنا حماد بن سلمة عن ثابت عن انس ان عمر بن الخطاب لما طعن، واتو عمر بن الخطاب lokacin da an ka soke shi, awwalat alaihi Hafsa, sai Hafsa ta yi kuka da sauti, awwala wata ta yi kuka ta yi hargowa. Fa qala ya Hafsa, sai shi Umar ya ce yake Hafsa, amma sami ta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qul, ba ki ji manzon Allah yana cewa ba al-mu'awwal alaihi, duk wanda an kawo hargowa kuka yu'azabu, ana mai azaba. Wa awwala alaihi Suhaib, kuma Suhaibu ya mai wannan hargowa kuka. Fa qala Umar, sai Umar ya ce ya Suhaibu, amma alimta anna al-mu'awwal alaihi, baka sani ba cewa wanda an kawo hargowa kuka za a ana mai azaba? Kun gane? Kuma ku dubi wancan hadisi da Aisha ta canza.
Kun ga wato kenan in mutum ya karkace ko wane ne za a gyara, ba a ƙyale shi. Umar ibn Khattab khalifa, abin nan abokin babanta, sannan kuma abin nan sahabin annabi, amma da ya kuskure ta gyara.
Amma an kalla na idan an samu wani shugaba ya rasu, gwamnati takan ware rana ɗaya ko biyu na makoki, ya wannan yake?
Eh. A to in dai mutum ya mutu ana yi dangin suna yi a kwana 3 don amsan gaisuwa, shi kenan.
Ba ma kwana 2 ba ke.
Eh?
Ba ma kwana 2 ba.
Eh, kwana 3.
Wannan ai na tausayi ne.
Eh?
Wannan ai na tausayi ne cewa ana makoki.
Wannan na tausayi. Kamar yanzu waɗannan mutane da mutu, yan an ce an abin nan mutanen ƙasa su ku kwana abin nan an hutar da ku zuwa abin nan office, akwai laifi ciki?
Kuma shugaban ƙasa ma mutanen shi ne.
Eh, haka ne ƙwarai.
Za a sha.
Eh, to.
Yake ne kamar babban mutum idan ya rasu.
Eh.
Sai gwamnati ce ta ba da hutu saboda a zama kwana 2 ko kwana 1.
Akwai laifi. Wato an dai yarda har kwana 3. Eh, sai dai matar mutum in ya mutu an ce ta yi ta kaba har kwana har wata 4 da kwana 10. Kun ga duk abin nan ne, duk makoki ne. Eh.
Ko da aka ce makoki ba ana nihin kuka haka ba. Ba ana yin kuka ba.
Ko da hawaye dai mutum ya yi ba komi, sauti an ka hana. Tausayi ne.
Amma wannan batu na Aisha
Eh.
da wanda sai na Umar ya an ce ya ga kuskure.
Eh. Eh, ta ce Yahuda ake wa azaba ba mu musulmi ba.
Wannan kuwa ya daɗi.
To da kuskure a nashin
Eh, ya ce kenan wanda ya mutu ana mai kuka, za a yi mai azaba. Ta ce ba mu ba, Yahuda ake wa. Ka gane?
Yanzu sun samu su kukan kenan a karamar sallah?
A'a, abin nan su ko sun yi ko ba su yi ba dai ana yi musu azaba tunda ba su bi hanyar ƙwarai ba.
A'a, wai yanzu musulmi tun da yake wancan Yahudawa ake, yanzu sun samu su.
To, Bismillahir rahmanir rahim. Muna magana akan abin nan kuka ga mamaci. حدثنا داود كو حدثنا داود بن رشيد حدثنا إسماعيل بن أوليا حدثنا أيوب أنا عبد الله بن أبي مليكة قال كنت جالسا إلى جنب ابن عمر نازن إنا زوني جيفن عبد الله بن عمر ونحن ننتظر جنازة أم أبان الحالي منا جيران wato abin nan gawar Ummu Aban bintu Usman Ibn Affan, wato diyar Usman Ibn Affan ta rasu, mun ka zauna muna jiran wannan abin nan a taho da gawar don sallah. Wa inda hu Umar ibn Usman, wurin sa kuma akwai Umar ibn Usman, Amr ibn Usman. Fa da Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya taho ya quduhu ko qa'idun, wato kenan yayi makabta, wani mai ja yaro yana jansa ko wa urahu akhbarahu bi makani Ibn Umar, ina zaton shi yaron ya ce ga inda Ibn Umar yake don ya koma can kusa gare shi. Kun gane? Faja a sai ya taho hatta jalasa ila jambi, har ya zauna gefe na. Fa kuntu bainahuma, na zan tsakanin su, tsakanin Abdullahi ibn Abbas da Ibn Umar. Fa idza sautu min ad-dar, sai ga sauti daga gida wato na kuka. Fa qala Ibn Umar, sai Ibn Umar ya ce ka annahu yaridu ala amrin ko an ya kuma fa in hau, kamar yana son wato Amru ya tashi ya shiga gida ya hana masu kuka. Sami'tu rasul, sai ya ce shi Ibn Umar, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kul, na ji manzon Allah yana cewa innal mayyita la yu'adhabu bi bukai ahli, mamaci ana mai lalle ana masa azaba saboda kukan mutanensa. Qala fa arsalaha Abdullahi ko mursalatan, sai wato abin nan Abdullahi ibn Abbas bai jingina wannan ga annabi ba, sai dai ya faɗi hadisin bai ce abin nan annabi ya ce ba, shine abin nan.
Abdullahi bin Umar ya mai da hadisi mursal.
Eh, mursal. To fa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce kunna ma amirul mu'minin Umar al-Khattab, mun zan tare da sarkin musulmi Umar ibn al-Khattab, hatta idza kunna bil Baida, sai da mun ka tafi Baida inda mutanen Madina ke yin harama da hajji ko umra.
Idza huwa bi rajulin nazilin, sai ga wani mutum ya sauka fi zilli shajaratin, ga cikin inuwa wata itanya. Fa qala li idhhab fa alam li man zaka rajul, sai ya ce min ka tafi ka ga wancan mutum, wani mutum ne. Fa dhahabtu, sai ni tafi. Fa idza huwa sahibun, sai gashi Suhaibu ne. Wato mai kuka ga babansa. Farjatu ilayhi, ni komo zuwa gare shi, wa qultu innaka amartani an alama laka man zaka, kai ka umarce ni in tai in diba wane ne wancan. Wa innahu Suhaibun, to Suhaibun ne. Qala murhu falyalhaq bina, kace masa ya zo wurin mu. Fa qultu, sai nace inna ma'ahu ahlahu, yana tare da iyalinsa. Qala wa in kana ma'ahu ahlu, ko da akwai iyalinsa tare da shi ya zo. Wa rubama qala Ayyubu murhu falyalhaq bina, da yawa wato mai riwaya hadisi yana cewa ko da haka nan ka umarce shi ya zo. Falamma qadimna, lokacin da mun ka zo tare da shi, lam yalbas amirul mu'minina an usiba, Umarul Khattabi bai daɗe ba, wato kenan bayan wannan, kaito na dan uwana, kaito na abokina. Fa qala Umar, sai Umar ya ce alam ta alam, baka sani ba, au ta zama koko baka ji ba. Qala Ayyub aw qala aw lam ta'lam, wani ya ce a ba aw lam tasma, ya ce ba lam ta'lam, wato lam ta'lam baka sani ba, aw lam tasma koko baka ji ba, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi bukai ahli, mamaci ana lalle ana mai azaba saboda kukan mutanensa, eh bi bali bukai ahli, da wani abu na kukan mutanensa. Qala, sai ya ce fa ma Abdullahi fa arsalaha mursala, shi Abdullahi wato bai ce annabi ya ce ba.
Shi Umar ya ce.
Eh, wa amma Umar, amma shi Umar fa qala, ya ce bai ba'ali bukai. Fa qumtu wa dakhaltu ala Aisha, sai ni tashi ni shiga ga Aisha, inji Ibn Abbas ko. Fa hadathuha bima qala Ibn Umar, ni ba ta labarin cewa Ibn Umar ya ce in mutum ya mutu ana mai azaba da sashen kukan da an kai masa. Fa qala, sai Aisha ta ce la wallahi, ba za a yi mai kuka ba, ba za a yi mai azaba ba don a yi mai kuka. Ma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaddu, manzon Allah bai taɓa cewa innal mayyita yu'adhabu bi bukai ahadin, wato mamaci ana mai azaba saboda kukan wani, annabi bai taɓa haɗin wannan ba. Walakinahu qala, amma shi ya ce innal kafira yaziduhu Allahu bi bukai ahlihi azaban, kafiri wanda ya mutu in ƴan uwa ne sun kai mai kuka to Allah zai ƙara mai azaba da kukan nan nasu. Wa inna Allah lahu da haka wa abka, Allah shine ke sa dariya kuma shine ke sa ai kuka. Wala taziru waziratu wuzra ukhra, wato mai laifi ba ta ɗaukar laifin wata, wani da kuka sannan azaba ga wani. Qala Ayyubu, sai Ayyubu ya ce qala Ibnu Abi Mulaika haddathani al-Qasim ibn Muhammad qala lamma balaga Aisha qaul Umar, lokacin da magana Umar ta kai ga Aisha da Umar ya ce in mutum ya mutu an kai mai kuka za a yi mai azaba da kukan mutanensa. Wa Ibn Umar haka nan, Abdullahi Ibn Umar da ya faɗi haka nan. Qala, sai Aisha ta ce innakum la tuhaddithuni an gairi ko an gairi kadhibaini, ku kuna bani labari waɗanda kun ce sun faɗa ba masu ƙarya ba ne, wala mukadhibaini, kuma ba a ƙaryata su, walakin na sama ya kudu, yana yi wa ku da kun ka ji ya kure ba haka sun ka faɗa ba.
Malam, yanzu haka wannan hadisi da aka karanta ya yi tafsirin duk wata magana wadda ta yi kama da irin wannan.
Kwarai haka ne.
Duk wannan ya yi tafsirin shi ya fito sosai, domin Aisha ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a koyi rabin amin Rabin addini Saboda haka yanzu ba wani rigima nan ya
Rabin addini. daga hannunta. Komai ya zan yi abin nan.
Ga hadisa can sun gabata. Ga wani meye inda za a
To ya ce ji na kure.
Ana mun yadda da wannan.
To shi kenan ka tsaya nan.
Wani ya mutu ta kuka?
A'a.
Ba maganar aika kuka ba ne yanzu alga ta
Ko ka yi kuka da ba a yi mai azaba, kai ɗaya za awa.
Kuma Allah ba da
Ka gane? To.
Daga can an ce shi ya san za a mishi.
Ya kamata ya yi magana.
To ai ba wannan an ka abin nan ba. To bari mu kare. حدثنا محمد بن رافي وعبد بن حميد قال ابن رافي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرنا عبد الله بن أبي مليكة قال توفي ابنة لعثمان وتوتت يا عثمان بن عفان تامت بمكة. قال sai shi mai ba labari wato Abdullahi ibn Abi Mulaika yace faji'ina linashhadaha, mun ka zo don mu ganta. Qala fa hadaraha Ibnu Umar, sai Ibnu Umar yazo ya ganta, yazo wurinta, haka nan Ibnu Abbas. Qala yace wa inni la jalisun bainahuma, ni ina zaune tsakanin su, tsakanin Ibnu Abbas da Ibnu Umar. Qala yace jalastu ila ahadihima, na zauna zuwa ga ɗayan su. Suma ja al-akharu fa jalasa ila jambi, wato wani ya fara zama cikin su ne zauna kusa gare shi, sannan wani da guda ya taho ya zauna gehe na. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar yace li Amr ibn Usman wa huwa muwajihuhu, ko yace ma Amr ibn Usman alhali ya fuskance shi, ala tanha anil bukai, ba daidai ne ka hana kuka ba? Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi bukai ahli, mamaci lalle ana mai azaba da abin nan kukan mutanensa alaihi gare shi. Kwarai haka ne.
Wannan ya yi tafsirin shi ya fito sosai, domin Aisha ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce a koyi rabin amin Rabin addini Saboda haka yanzu ba wani rigima nan.
Rabin addini. daga hannunta. Komai ya zai abin nan.
Ga hadisa can sun gabata. Ga wani meye inda za a
To ya ce ji na kure.
Ana mun yadda da wannan.
To shi kenan, ka tsaya nan. A'a.
Ba maganar aika kuka bane yanzu, alga ta.
Ko kai kuka da ba a yi mai azaba kai ɗaya da awa. Ka gane? To.
Daga can an ce shi ya san za a mishi kukan, ya kamata ya yi magana.
To ai ba wannan an ka abin nan ba. To bari mu kare. حدثنا محمد بن رافي وعبد بن حميد قال ابن رافي حدثنا عبد الرزاق أخبرنا ابن جريج أخبرنا عبد الله بن أبي مليكة قال توفي ابنة لعثمان وتوتت يا عثمان بن عفان تامت بمكة. قال sai shi mai ba labari wato Abdullahi ibn Abi Mulaika yace faji'ina linashhadaha, mun ka zo don mu ganta. Qala fa hadaraha Ibnu Umar, sai Ibnu Umar yazo ya ganta, yazo wurinta, haka nan Ibnu Abbas. Qala yace wa inni la jalisun bainahuma, ni ina zaune tsakanin su, tsakanin Ibnu Abbas da Ibnu Umar. Qala yace jalastu ila ahadihima, na zauna zuwa ga ɗayan su. Suma ja al-akharu fa jalasa ila jambi, wato wani ya fara zama cikin su ne zauna kusa gare shi, sannan wani da guda ya taho ya zauna gehe na. Fa qala Abdullahi Ibn Umar, sai Abdullahi Ibn Umar yace li Amr ibn Usman wa huwa muwajihuhu, ko yace ma Amr ibn Usman alhali ya fuskance shi, ala tanha anil bukai, ba daidai ne ka hana kuka ba? Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi bukai ahli, mamaci lalle ana mai azaba da abin nan kukan mutanensa alaihi gare shi. Ba ka zuwa ka hana kuka. Fa qala Ibn Abbas, Ibn Abbas yace kad kana Umar yaqulu ba'da zalika, yace Umar ibn Khattab ya zan yana faɗin irin wannan magana, amma ba duka kamar yadda ka faɗa ba. Tun haddasa sunna ya bada labari. Fa qala sadartu ma Umar, sai yace to ni na hito na yo tafiya tare da Umar daga Makka, hatta idza kunna bil Baida, sai da mun ka zo ga wannan wuri da ake cin Baida, idza huwa bi rakabin, sai gashi da wasu ayari ta zilla shajaratin, ƙarƙashin iccen a inuwa wani icce. Fa qala fanzur man haula, yace min ka tai kadiba su ne man haula rakabu da ayari. Fa nazarta niddiba, fa idza huwa Suhaibun, sai ga Suhaibu ne. Qala fa ahbartu, ni ba labari nake Suhaibu ne. Fa qala ud'uhu li, sai ce ka kirawo min shi. Qala fa raja'tu ila Suhaibi, ni kuma zuwa ga Suhaibu. Fa qultu irtahil, ka taho, wato kenan Umar bin Khattab na son ganin ka. Fa alhiq amiral mu'minin, ka riski amiral mu'minin yana son ganin ka. Falamma an usiba Umar, to wannan kenan ya nuna kenan Umar na son ganin Suhaib ko da yaushe. To suna nan ana nan tare, sai radda Umar an kai soke shi. To da kada Suhaibu, sai Suhaibu ya shiga yana kuka.
Ya kule na cewa wa akha wa sahiba, kai to dan uwana, kai to abin nan abokina. Fa qala Umar, sai Umar ya ce ya Suhaib, atabki alayya, za kana kuka saboda ni? Wa qad qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alhali manzon Allah ya ce innal mayyita la yu'adhabu bi ba'li bukai ahlihi, alhali abin nan annabi ya ce lalle mamaci ana yi masa abin nan azaba da sashen kukan mutanensa alaihi gare shi, ka san haka nan? Fa qala Ibn Abbas, sai Ibn Abbas ya ce fada ma mata Umar, bayan haka nan da Umar ya mutu, zakartu zalika li Aisha, sai ni tahin ce wannan ga abin da Umar ya ce. Fa qalat, sai Aisha ta ce yarhamullahu Umar, Allah ya ji kan Umar, la wallahi ma haddasa Rasulullah, amma abin da ce ba daidai ba ne, manzon Allah bai faɗi haka ba. Inna Allah yu'adhibul mu'min bi bukai ahadin, annabi bai ce mumini ana mai azaba da kukan wani ba, walakin qala, amma abin da manzon Allah ya inna Allah yazidul kafira azaban bi bukai ahlihi alaihi, kafiri ana ƙara masa azaba saboda kukan mutanensa saboda mutuwar shi, kafiri ake wa. Qala, sanan ya ce shi mai ba labari, a qala wa qalat, ne ya ce shi mai ba labari, wa qala Aisha, Aisha tace hasbukal qur'anu, ai qur'ani ya ishe kamar ga fasara wannan, la tazuru waziratu wuzra ukhra, mai laifi ba ta ɗaukan laifin wata, kowa da nashi. Qala, sai ya ce wa qala Ibn Abbas, shi Ibn Abbas ya ce inda zalika, wato sai Ibn Abbas ya ce a wannan magana wallahu adhaka wa abka, kuma Allah shine ke sa dariya, wa abka kuma shine ke sa kuka. Wa qala Ibn Abi Mulaika, sannan Ibn Abi Mulaika ya ce ho wallahi yadda abin yake, wato can da malami ya saba duk abin da ya faɗa ko na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba a yarda, ana ba shi girma. To yanzu mutane in an faɗa ya ga kamar girma zai tafi, to sai shi ta faɗa ya mai da abin faɗa.
Shi wanda ke amma a karon
Eh.
Qur'ani ya riga ya kaza kamar misali.
Min ba da mata bayan da kulku da wata bigai da sabilin min wallahi ma ta walla nuslihi jahannam.
To waɗannan mutane da ke wannan su ake duka ake cewa
A'a.
su annabi ba lafiya.
A wato shi da ya saba da faɗin man ya shage wanda ya tsage an rasula manzo wa ya tabi ya bi gairu sabil mu'minin, wanda ba mu'minai ba, wallahi muna jibin tare ma ta wallahi abin da ya jibin ta farulihi mu ƙone shi jahannam jahannam wa sa'at munana masira. Kaga shi bai san abin da ya faɗa ba.
Abubuwa ko gudana kuma ran mun samu misalai.
In to ya riga ya faɗa an abin nan da ana sadda kai, yanzu yaro sai ya ce mai ba daidai ba, shine yake faɗan kawai.
Ko ba irin wannan muke kawo.
To shine abin nan.
Misali,
Eh. To ceto gaskiya ne.
Wani ya zo ya kawo ayoyi, ya kawo hadisi, ya ce babu.
To wannan daban. Wannan daban. Amma gaskiya a yadda an faɗe ta kowa ya santa. Eh. Eh. Eh.
Sai na Aisha radiyallahu anha duka da ta kawo ba ta taɓa kawowa cewa ga ran da wani ya mutu gaban annabi wani ya kuka annabi bai hana ba. Duk sun kawo hadisai ce ga wani ya
A'a, annabi abin da bai hana ba hawaye, har ya ce wato abin nan Allah na tausayin masu tausayi. Wanda ya hana kuka da sauti.
Kenan za mu ɗauka lokacin da annabi ya faɗi wannan hadisi ita Aisha ba ta yi wayo tukuna ba.
To ko da ba ta yi wayo ba yanzu ba abin nan ba ta gane ba. Ba ta fasara Qur'ani ba, an ce innal abin nan la tazuru waziratu wuzra ukhra. Kai ya za ka fasara shi to? Kai da kai wayo.
Allah ma za ka tambaya. Saurara. Allah ma za ka
Menene? Sun riga ta musulunta, amma kai ya za ka fasara wannan? In ya zan Aisha ta kuskure.
Ku bar mu gama wannan.
To, وحدثنا عبد الرحمن بن بشر حدثنا سفيان قال عمرو عن ابن ابي مليكه كنا في جنازة أم أبان، wato mun zan cikin janaza, wato abin nan sallar janaza ta Ummi Aban bintu Usman ya Usman.
Wa saqal hadith, ya kora hadisin. Walam yanussa raba al hadith, amma bai ce hadisin an taho da shi daga annabi ba. Wato an Umar ko wato an ba ce daga Umar an ka ruwaito shi ba, an annabi, shi kuma daga annabi sallallahu alaihi wasallama, kama nasahu Ayyub, kamar yadda Ayyub yayi nasi, wa Ibn Jurayj. Wa hadithuhuma atamu min hadith Amr, amma hadisin su ya hici ka bisa ga hadisin wancan Amr. Bai ce daga Umar, bai ce daga annabi ba. Wa haddathani Harmala ibn Yahya, haddathana Abdullah ibn Wahab, haddathani Umar ibn Muhammad anna Salim haddathahu, Salim ya bashi labari an Abdullah Ibn Umar anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala innal mayyita la yu'adhabu bi buka'il hayy. Mamaci lalle ana mai azaba da kukan mamaci, da kukan mai rai. Wato mamaci ana mai azaba da kukan mai rai. Wa haddathana Khalaf ibn Hisham wa Abu Rabi' az-Zahrani jami'an, su duka an Hammad qala ya qala Khalaf, ko Khalaf ya ce haddathana Hammad ibn Zaid an Hisham ibn Urwa an abihi qala zikira inda Aisha qaul Ibn Umar, an ambaci magana Ibn Umar wurin Aisha da ya ce al-mayyitu yu'adhabu bi ahlihi alaihi, mamaci ana mai azaba saboda kukan mutanensa a kansa. Faƙala, sai ita Aisha ta ce rahimallahu aba Abdurrahman, wato abin nan gawar wani babba Yahude, wahum yabkuna alaihi, su ƴan uwansa Yahudawa su ne mai kuka. Faƙala an da ni faɗa gaskiya ne? Suna nadama, amma wato faɗin da za ya yi, wato ya faɗa musu kuma abin da zai koma faɗa musu ranar lahira. Ba ana nufin lokacin da yake faɗa suna ji ba. Haka na Aisha ta ce. Wa haddathana Abu Bakar ibn Abi Shayba, haddathana Waki, haddathana Hisham ibn Urwa bi hadha al-isnad, wato da wannan isnadi, bi ma'ana hadisi Abi Usama, kamar hadisin Abu Usama. Wa hadisu Abi Usama atam, amma hadisin da Abu Usama ya faɗa ya hitika. Abu Usama ya ce ana mai azaba. Wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id an Malik ibn Anas fi ma quri'a alayka, abin da an ka karanta masa, wato karanta masa an kai an kace daga Abdullahi ibn Abi Bakar an abihi, kuma daga ubansa, an Amrata binti Abdurrahman annaha akhbara, ta bashi labari ita abin nan ita Amra, annaha sami'at Aisha, ta ji Aisha, wa dhikra laha, an ambata mata, anna Abdullahi Ibn Umar yaqul, an ce ma Aisha Abdullahi Ibn Umar yana cewa innal mayyita la yu'adhabu bi buka'il hayy, wato mamaci ana mai azaba saboda kukan mamaci, shi Abdullahi mai saboda kukan mai rai. Aisha ta ji wannan magana, abin nan an ji wannan magana daga Abdullahi Ibn Umar. To da an ka faɗa ma Aisha, fa qala Aisha, sai ita Aisha ta ce ya gafirullahu li abi Abdurrahman, Allah ya ji kan, Allah ya gafara ga uban Abdurrahman, amma innahu lam yakذib, to bai ƙarya ba, walakinahu nasiya, ma ya manta, aw akhda, ko ya kuskuren ji. Inna ma mar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala yahudiyatin, abin da ya auku, annabi ya shuɗe wata ba yahudiya yukala ya hade mata kuka, ta mutu. Fa qala innahum la yabkuna ala, sai annabi ya ce su lalle suna kuka saboda mutuwarta, wa innaha la tu'azzabu fi qabri, ita kuma ana tana can an mata azaba cikin kabarinta, wato ba wai saboda kukan ba. A'a, tana ana mata azaba saboda laifinta, su kuma suna nan suna kuka, ba san abin da take ciki ba.
Ba Yahudiya ce kafira.
Kafira. Ka gane? Eh, don kahircinta ba. Saboda kahircinta. Ba kukan ba. حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة حدثنا وكيع عن سعيد بن عبيد الطائي ومحمد بن قيس عن علي بن ربيعة قال أول من نيح عليه بالكوفة، farkon wanda an kawa kuka da sauti cikin Kufa, Qaraza ibn Ka'ab, Qaraza dan Ka'ab. Shuba, sai Mugira dan Shuba ya ce sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kuna ji manzon Allah yana cewa man niha alaihi, duk wanda an kawa kuka, fa innahu yu'azzabu bima niha alaihi yawmal qiyamah, zai za a yi mai azaba saboda kukan da an kai masa ranar kiyama. Wato wannan ya gaskatar da maganar Umar kenan. Wa haddathani Ali ibn Hujr as-Sadi haddathana Ali ibn Mushir akhbarna Muhammad ibn Qais al-Asadi an Ali ibn Rabi'a al-Asadi An al-Mughira ibn Shuba an annabi sallallahu alaihi wasallam mithlahu, kamar magana wannan dai. Wa haddathana Ibn Abi Umar haddathana Marwan yani al-Fazari haddathana Sa'id ibn Ubayd at-Ta'i an Ali ibn Rabi'a an al-Mughira ibn Shuba an annabi sallallahu alaihi wasallam mithlahu. Kun gani da wannan ne kuke ganin malamai suna sabawa wajen fassara.
Anakallahu.
A ai saura kaɗan ko mun bari nan.
Anakallahu.
To.
Allah ya saka da alheri.
Anakallahu.
Eh.
Wato tambayar da ni rana ita yau ta cewa in idan aka gama kiran sallah ko iqama ana cewa la ilaha illallah Muhammadu ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ba komi.
To wasu suka ce ina aka samu littafin, to suna ganin haka nan shirka ne.
A an ce ana son yin salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da an kai kiran sallah. Ba shirka ba ne.
Eh, mun ga.
Shi mai iqama zai tsaya nan domin ya ja mutane ga bauta ma Ubangiji, don sun salati su ku ba komi. Ka gane?
Karma waɗannan hadisai da aka karanta mana ba su nuna ba su kore ana wa mai kuka don mamaci azaba ba.
Eh. Eh.
Cewa laifi ne mutum yi kuka, wato yi bukawu da sauti.
Eh, wato inda an ka saba. Aisha tana cewa shi mamacin, wato don an yi mai kuka ba a ƙara mai azaba saboda kukan nan. Umar da Abdullahi Ibn Umar suna ganin ana mai azaba saboda kukan nan. Amma ga wata riwaya an abin in yayi wasiya a yi, ko kuma ya san za a yi yaƙi hana, ya bai hana ba. Kaga laihi ya komo gare shi. Ka gane? Sannan hadisin Aisha ta fassara shi da ayar Qur'ani da na cewa la tazuru waziratu wuzra ukhra, mai laifi ba ta ɗaukar laifin wata.
Amma shi wanda yi kukan yana da laifi.
Shi yana da laifi wannan ittifaqan. Yau nawa ga wata? 2 ga wata. Shekara. Allah sa ta zan shekara alheri. Allah ya sa waɗanda sun ka mutu ya zan shahada gare su. Ya ta 1412 kenan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wajen magana wancan da yake cewa an ce idan aka yi iqama
Allah ya sa waɗanda sun ka mutu ya zan shahada gare su.
Hadisi an yana cewa idan ana kiran sallah ana so mutum ya koyi da mai kiran sallah.
Eh.
Ƙarshe an ce mai kiran sallah idan ya zo ƙarshe ce la ilaha illallah, to iyakan iyakar kenan. Shi idan bai koyi da shi ya wuce idan bai ƙare ba kenan.
Ka san ana cewa in an kiran sallah ana son kai salatin, har wasu na ganin wajibi ne ka yi.
Dama wancan hadisi ne za ka ce a koyi da shi.
Nace ka san akwai wannan ko? To shikenan, abu da sauƙi.
Da ni kai musu wannan malamai suka ce sai dai ka faɗa musu littafin da za su samu wannan magana.
Abin nan ka samu inda abin nan an kai magana akan salati ga annabi.
Ga rubutattu. Akwai rubutattu ko bari a karanta.
To.
Wannan yana cewa mutum ne ya yi raka'atul fijr a gida kamin ya taho masallaci. To in ya shigo masallaci zai iya yin tahiyyar masjid koko ya fi kyau ya tsaya a waje sai an tada?
A'a, idan mutum ya yo raka'atul fijr daga gida, to idan ya taho masallaci malamai sun saba. Wasu na ganin in ya shiga sai ya tahiyatul masjid matuƙar dai liman bai zo ba. Wasu na ganin ba zai ba sai ya shiga kawai. Ko wani ka ɗauka daidai. Domin shiga masallaci wato akwai nafila wadda an kaza wanda ya shiga masallaci sai ya tahiyatul masjidi. Tahiyatul masjidi ragiba ce. Wasu na cewa ko lokacin da an ka hana ana yin ragiba, kamar mutum ya yi ɗawafi ko rana na faɗuwa ne yana iya abin nan rakatar ɗawafi gare su. Ga malikiya ba zai yi ba. To yanzu kuma ga malikiya su sun kai wannan saɓani na cewa zai tahiyatul masjidi ko ba zai yi ba. Cikin risala akwai.
Wani yana cewa tunda an ce auren sadaka bai da kyau, to ta yaya uba zai aurar da ƴarsa da ta isa aure?
To
Sun gane tana son aure amma ba wanda ya fito nema.
To abin nan in zai sadaka zai ba wanda bai so. Eh? A to ina son ya ce wani in kana son wanke to ka nema.
Ko kuma ka tauka abin nan, zan ɗauki sadakin. Ba a sadaka, ba a ce a manahatu ko a ɗaitu ga wahaba ma sadakin shine an ka adda khilafa.
A gida ta ko a masallaci?
A ko ina abin nan, yana yiwa liman ne zai yi daga gida ya shigo masallaci ya kabbata sallah, yana yiwa kai ka to kana jiran liman, to kaga kai masallaci ya fi, kaga ya tsaya matsayin biyu, ya zan tahiyatul masjidi kuma ya zan rakatul fijri. Ka gane? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama gida yake yin su sannan ya tawo masallaci ya kabbata sallah. A babu rakata na fijiri. Nake babu rakata na fijiri. Rakata al-fijiri.